Inda a ce tun asali addinin Musulunci addini ne na faɗa da tashin hankali da neman rigima, da kafin a ce ikra sai a ce uqtul. Amma sai aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wanda aka ce farkon wahayinsa shine yi karatu. Ina faɗa a cikin wannan? Ina tashin hankali a cikin wannan? Kafin a ce yi sallah da sai a ce yi kisa. Kafin a ce yi azumi da sai a ce yi kisa. Kafin a ce yi da'a ga mahaifa da sai a ce yi kisa. Amma duk sai da aka shar'anta waɗancan ababe gaba ɗayan su kafin maganar shar'anta jihadi ta zo, dan a kare daula ta musulunci din, a kare alfarmata. In kafirai sun ce a to dan me aka ce kuma su yi yaƙin? A to dan me Rasha da Amerika suka mallaki makamin nukiliya? Su su mallaka kuma su haramta wani mallaka? Dan me daular Fashawa ta mallaki makami? Dan me Roma suka mallaki makami? Dan me daular Habasha ta mallaki makami? Dan me sarakuna a gargajiyar ƙasashen mu suka mallaki makami? Dan me kowane tsohon gari kaje sai ga tsohuwar ganuwa da ta zagaye garin? Saboda in baka tanadi naka ba sai a rena ka, sai a taka ka. To musulunci sai ce ku tanadi naku dan kar a rena ku, dan kar a taka ku. Ina fata an fahimta. Wato waɗannan bayanai domin dukkan wanda ya ji ayoyin da aka karanta na jihadi ko bai san waɗansu ɓangarori na musulunci ba, na sallah, na azumi, na zakka, na sadaka, na kyautayi, na sada zumunci da waɗansu al'amuran, sai ya ɗauka wannan shi kaɗai na abin da ke cikin musulunci. Sannan wanda ya jahilci musulunci, masu adawa da musulunci sai su ɗauko irin wannan ayoyin kawai su fassara mishi, su ƙyale sauran ayoyi na rahama da tausayi da jin kai da sada zumunci. To amma kuma ga ƙa'ida ba ka iya fahimtar abu in ka ɗauki ɓangare ɗaya, sai ka ɗauki dukkan ɓangarorinsa. Wanda yake son ya fahimci musulunci sai dai ɗauke shi kacokan ɗinsa dukkan ɓangarorinsa. Ko da addinin Kiristanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wata gaba, wata aya ɗaya a cikin Bible, sai ka hukunta shi da wannan ayar ɗaya, to kenan ka yi wa addinin zalunci. Ko da addinin Yahudanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wani ɓangare a cikin littafin ka hukunta, to ka zalunci addinin. Amma ka ɗauki kowane ɓangare sannan sai ka fita da sakamakon ƙarshe. To ka ɗauki musulunci gaba ɗayansa sannan ka fitar da sakamakon ƙarshe. Addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne ba. Jihadi sunansa jihadi, kuma jihadi an shar'anta shi dan a rayu ba dan a mutu ba. Ma'ana sai in an sadaukar da kai sannan waɗansu rayukan suke rayuwa. Idan ko aka yi rowa da ran farko ba a sadaukar da shi ba, sai duka rayukan gaba ɗaya su mutu. Ina fata an fahimta. Wannan shine manufar jihadi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da wannan ne musulunci ya samu ɗaukaka. Dama an ce yawmul furqan yawmul taqal jama'an, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Da wannan ne aka samu gagarumar aya, qad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata. Da wannan ne ko ina labarin musulunci ya kai, dan shi ya zanto mabuɗe na yaduwar musulunci a ban kasa, wato yaƙin Badar shine fatihatu khair, wato shine kamar asasi na farko na kafa daula ta musulunci a Madina a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan waɗannan bayanan sun gamsar wajen rufe waɗannan ayoyi da suke magana akan yaƙin Badar. Sai aya ta gaba, mai Allah ce.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك والذين آووا ونصروا أولئك لا يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ta'ala.